Ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a unguwar Kwanga da ke ƙaramar hukumar mulki ta Ngaski a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu. Lamarin da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Alhaji Abdullahi Buhari Wara ya bayyana cewar kisan da wasu mutane da ake zargin makiyaya ne suka yi ma wani manomi a gonarsa ya kai ga harin ramuwar gayya a wani ƙauyen Fulani, inda wasu fusatattun mutane suka kashe wani yaro ƙarami. A cikin rahoton da Daily Post suka rawaito. A cewarsa, faɗan ya samo asali ne sakamakon ɓarnata amfanin gona da shanu suka yi, kuma ya yi sanadiyyar arangama inda mutane biyu suka mutu. Ya kuma bayyana cewar an tura jami'an tsaro domin wanzar da zaman lafiya a yankin. A cewarsa kuma ba a kama kowa ba domin manoma da makiyayan sun bar yankin ne kafin isowar jami'an tsaro. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Nafi'u Abubakar da aka tuntuɓe shi ya bayyana cewar har yanzu ba a yi masa bayani akan aukuwar lamarin ba. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.